Wala ana tarikal amr bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Allah ya tsine mai barin umarni da mai kyau da hani da mummuna iza amkanahu, a lokacin da ya sami ikon umarni da mai kyau. Malami ne, Allah ya baka dama da ilimi da iko na yin wa'azi, ka tashi kai ma mutane wa'azi. A'a, sai kai fara sai ka daina, ko kuma sai ka gudu, an fahimta, sai kuma kai watsi da abin, ko kila ko ka samu wani abin duniya, ko kuma wani abu da kila ko su ne suka fusata ka, ka ce ka daina, to lalle ka tabbata tsinanne a wajen Allah subhanahu wataala. Irin haka ne Allah ya jarabci Annabi Yunusa da irin wannan a lokacin da Allah ya bada labarinsa cikin Suratul Anbiya'i. Allah ya ce wa zannuna iz zahaba mughadiban wa zanna an lan naqdira alaihi wa nada me fi zulumati alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Allah ya ce fastajabna lahu wa najjaynahu minal ghammi wa kazalika nunjil mu'minina. A lokacin da ya gudu, a lokacin da ya yi mutanensa wa'azi su daina, su daina, ga azabar Allah ta zo, za ta zo, suka ce ta zo mana, su ba abin da ya dame su. Ran shi ya ɓace, sai ya tafi, ya rabu da su, ya kama hanya, ya hau jirgin ruwa. Sai gashi Allah ya jawo mashi jarabawa ta fuskan kifi ya haɗiye shi. An fahimta? To a lokacin sai Allah subhanahu wata'ala ya kaddara masa wannan musiba ta faru da shi, ya fada cikin kifi. Allah ya ce fanada fi zulumati, sai ya kira cikin wa? Cikin duhu kifi. Allah ilaha illa anta, babu Allah sai kai, subhanaka, tsarki ya tabbata a gare ka, inni kuntu minaz zalimin, na kasance daga cikin azzalimai. Allah ya ce fastajabna lahu, Allah sai amsa masa addu'ar. Allah ya ce fanajjaynahu minal ghammi, sai muka tseratar da shi daga cikin wannan kunci da yake ciki. Allah ya ce wa kazalika nunjil mu'minina, haka nan muke tseratar da mumuni in ya shiga musiba ya kira mu. Shine duk lokacin da ka shiga musiba ka yi amfani da la ilaha illa anta mi subhanaka inni kuntu minaz zalimina. Haka nan Allah ya faɗa cikin Suratu Safat, Allah ce wa inna Yunusa laminal mursalin iz abqa ila al-fulkil mashhun. Allah ce fasahama fa kana minal mudhadin faltaqamahu al-hutu wa huwa mulim. Allah ce falaula annahu kana minal musabbihin lalabisa fi batnihi ila yawmi yub'asun. Allah ce fanabaznahu fil ara'i wa huwa mulim fa arsalnahu ila mi'ati alfin aw yazidun fa amanu bihi famatta'nahum ilahi. Haka nan dai ya koma dole ya ci gaba da wannan, su kuma mutanen suka tuba suka koma ga Allah kan halin da suke ciki. To lalle ya wajaba ga dukkanin wanda suke harka ta da'awa su tashi su gaya wa mutane gaskiya, su cire tsoro, su cire wato ainihin jin cewa akwai wani wanda za su ji shakkan shi wajen faɗin abin da ya dace na addinin Allah subhanahu wa ta'ala. To shi yasa akan wannan muka kasance kuma akan wannan zamu mutu insha Allah ta'ala. Lalle da'awa ita ce abin da yake gyara al'umma. Duk garin da suka rasa masu musu wa'azi, to lalle garin ta riga ta halaka. Wallahi duk garin da ba a iya miƙewa a ce qala Allahu qala Rasulullah, sai ka tadda fasadi da musiba ya addabi garin. Jama'a kun fahimci wannan abin da kyau? Yanzu misali ne cikin irin abin da muke ciki a wannan garin namu. Wannan garin namu musamman yankin Karu, babu inda za ka je ka je kai bayani kan wannan yankin ka ji ana faɗin wai alheran yankin, sai dai ka ji ana faɗin wa sharrin yankin, saboda ƙaranci ta al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Yanzu musiba da ke faruwa a cikin wannan garin namu, musiba yana da yawa. Wala da ake gaya min da yake ni yanzu inda nake zaune ba nan bane, yanzu ina Court Road, sai dai in shigo jefi-jefi. Da kuma muna da'awa cikin unguwar, to amma rushe masallacin da ake ƙoƙarin sake gina wata ya sa muka sayar da karatu gaba ɗaya har sai an gama gina masallaci. Amma yanzu an gaya maka yadda waje yake ciki, zaka sha mamaki. Yanzu musibar da ake fama da shi yanzu, yawan biye-biyen 'yan mata da amfani da 'yan mata wajen zinace-zinace fa yayi ta'azzara cikin wannan unguwa, har sai da ta kai ladanin masallaci yana fito yana cewa fa condom sun yawa a gewayen masallaci masu tsayawa da keke napep. Da daddare za ga yarinya ƙarfe 12 dare wai tana talle, ƙarfe 11 dare bata koma gida ba. Haka za ka gansu cikin wa'innan kekunan nan ana zaune ana fasadi. Kuma baka sani ba, yanzu wannan lungun wajajen irin wannan yankin yanzu ya zama dandali ne ta 'yan koken. Nan ake shiga ake fita. Yanzu za ga a cikin unguwar ne za ka samu Yaro ɗan shekara 10 yana shaye-shaye, ɗan shekara 9 yana shaye-shaye. Wannan shine musibar da muke fama da ita. Ba dan kuma saboda ƙarancin al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Ina fata an fahimci wannan abin da kyau. To wallahi in ba a tashi tsaye ba, to wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, kana ji kana gani unguwa sai ta gagare ka shiga, saboda musibar da za ta kunno nan gaba. To saboda haka mu jama'a sun san mu, kuma ko da wasu suna kira na suna cewa wai na daina wa'azi ne anguwa wasa, na ce billahi lazi ban daina ba, ina nan zan kuma dawo kuma zan ci gaba. Dan wasu suna tunanin kaman wai na daina wa'azi a unguwa Hausawa har suna jin daɗi. Na ce ku daina ma jin daɗi, wallahi zan dawo. Na ce muna nan mun shirya littafai ɗaya bayan ɗaya, in wannan ya ƙare za mu ɗora wani. Kuma wallahi ko nan da wani ba ma ko truth ba, ai ko nan da Wuse na je ina zaune, billahi lazi sai na yi tattaki na zo na karantar da littafi in koma. Domin da abin da ya zama wajibi dole a yi shi, ba don kuma ba saboda tsiratar da al'umma daga cikin fasadi da musibar da suke fama da ita. Ko shakka babu, mutane da yawa ba sa so mu tashi mai wa'azi a wajen, ba sa so. To amma kuma ba yadda aka iya da mu, saboda ba wanda ke ba mu ci, ba wanda ke ba mu sha, ba wanda kuma muke tsoronsa kuma muke fargaba akan al'amuransa, babu shi. To saboda haka wannan musibar da ya ta'azzara a wajen da manyan garin da shugabannin garin, to lalle ya kamata a ce an tashi. Na taba zuwa sau ɗaya na samu manyan garin, shi musamman sarki, na mashi bayani ya kuma ji daɗi. Amma ina nan ina shirin zuwa na biyu, domin duk wayannan musibin ya kamata a ce an san yadda aka yi a magance su. Amma bai kamata a ce wai a wannan unguwa yaro ɗan shekara 10 yana shaye-shaye ba. Bai kamata ba ɗan shekara 10 a ce yana shaye-shaye. Saboda haka a abubuwa ya lazince mu, aiki ya same mu. Duk inda kaje kaje an ce unguwa Hausa, sai ga kai akwai hatsari, mutane suna ko ɗan sanda ne kaje ka gaya mashi ka ce rigima ake unguwa Hausa, sai sha kawai sai wuce kawai, ba ruwan shi da wannan unguwa, saboda kowa yana kuka da unguwan. Kaka ce wai mu, a'a, mutanen da suke cikin 'yan banzan ma kuka suke da ita, ba mutanen kirkin ba, 'yan banzan ma kuka suke da ita. An fahimta? Wannan yana daga cikin kusan dalilin da yasa na bar unguwar na koma Court Road. Kusan yana daga cikin dalilin. Ba zan iya zama unguwan ba ne, saboda abubuwa ne za ka gan shi ta munkari da fasadi kala-kala, wai kowa ya abin da ya ga dama, kowa ya abin da ya ga dama, ba abin da ya dame su da addini, ba abin da ya dame su da tarbiyyan ahalinsu da yaransu. To wallahi in ba a tashi tsaye ba, to musiba za ta zo nan gaba, wallahi tana da yawa.